Zai iya kasancewa kana fama da ciwon damuwa ko waɗansu daga cikin larurori da ke shafar lafiyar ƙwaƙwalwa, likitanka ya rubuta maka fluoxetine. A cikin wannan bidiyo zan yi magana ne akan menene fluoxetine, yadda ake shan sa, wane side effect zai iya janyowa, wane matakai ya kamata ka ɗauka domin kare kanka daga fuskantar matsaloli dalilin yin amfani da maganin. Ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin sanin waɗannan baki ɗaya. Jama'ar Gidan Magani, ina yi maku barka da dawowa a wannan channel. Ga wanda wannan ne haɗuwar mu ta farko, sunana Farmtech Abba. Ina yin videos ne game da magunguna da kuma hanyoyin da za ka bi domin inganta lafiyarka. Idan ya kasance kana ɗaya daga cikin mutanen da ke da ra'ayin hakan, yana da muhimmanci ka yi la'akarin yin subscribing. Sunan maganin fluoxetine, amma ana sayar da shi a brand name Prozac, Sarafem, Rapiflux. Fluoxetine na zuwa a sigar tablet, capsule da oral solution. Da wannan muka zo yadda ake shan maganin. Ana shan fluoxetine tablet, capsule ko oral solution sau ɗaya a rana, da safe ko da maraice, kafin ka ci abinci ko bayan ka ci abinci. Bugu da ƙari, tsawon lokaci da za ka ɗauka kana shan maganin, adadin da za ka sha, dukkaninsu ababe ne da suka dogara da dalilai da dama, kamar wane irin larura za a magance, ta'azzarar larurar, shekarar mara lafiyan da dai sauransu. Amma normally ana shan fluoxetine 20 mg sau ɗaya a rana. Likitanka zai iya ƙara adadin maganin, sannan kuma zai iya rage adadin maganin, musamman idan ya yi duba da side effects ɗinsa a gare ka. Dalilin hakan, yana da matuƙar muhimmanci ka sha daidai adadin da likitanka ya umarce ka. Sannan yana da muhimmanci a nan ka sani cewar bayan ka fara shan fluoxetine, zai iya ɗaukar ka aƙalla sati 2 ko izuwa sati 4 kafin samun wadataccen tasirin maganin. Menene amfanin fluoxetine? Fluoxetine magani ne daga rukunin magunguna da ake kira selective serotonin reuptake inhibitors, a taƙaice SSRIs. Fluoxetine na aikinsa ne ta hanyar daƙile transporters da ke ɗauke serotonin. Serotonin chemical messenger ne, ma'ana ɗan saƙo ne da ƙwaƙwalwa ke amfani da shi domin isar da saƙonni. Serotonin na da matuƙar tasiri a gare ka wajen kula da ka iya yin koyon abu ko kuma ka iya haddace shi. Sannan serotonin na da matuƙar tasiri wajen sanyawa ka iya jin bacci, jin farin ciki, jin sha'awa ko jin yunwa. Ana amfani da fluoxetine wajen maganin larurorin da ke shafar lafiyar ƙwaƙwalwa da dama, kamar irin su depressive disorder, panic disorder, social anxiety disorder, bulimia nervosa. Sannan akan yi amfani da fluoxetine wajen sauƙaƙe damuwa da mata ke shiga kafin zuwan al'ada, ko kuma wata larura da maza ke fama da ita, wato premature ejaculation. Waɗanne side effects fluoxetine zai iya janyowa bayan ka sha shi? Fluoxetine magani ne mai matuƙar muhimmanci, amma kamar kowane magani, shi ma yana iya janyo side effects. Bayan shan fluoxetine za ka iya fuskantar side effect kamar kasa yin bacci, tashin zuciya, hana sha'awar abinci, gudawa, bushewar baki, ciwon kai, ɓacin rai, tsoro ko ɗarɗar. Sannan akan fatarka fluoxetine zai iya janyo maka bruises. Ba iya waɗannan kaɗai ba, fluoxetine na iya janyo ma allergic reaction. Wannan na iya bayyana da alamomi kamar kumburin fuska, baki, leɓɓa, harshe ko maƙoshi, yin numfashi da ƙyar da ƙyar ko kuma wahalar haɗiya. Fluoxetine zai iya janyo sexual problems ga maza, zai iya rage sha'awa ko kuma ya zamto ka samu difficulty having erection ko kuma ya yi delaying ejaculation. Sannan fluoxetine zai iya janyo sexual problems ga mata, zai iya rage sha'awa ko kuma ya yi delaying orgasm. Domin sanin dukkanin side effect ɗin fluoxetine, sai ka duba leaflet ɗin maganin ko kuma ka tuntuɓi pharmacist ɗinka. Wane matakai ne ya kamata a ce ka ɗauka domin kare kanka daga fuskantar matsaloli A lokacin shan fluoxetine. Na ɗaya, bayan shan fluoxetine, idan ka fuskanci ɗaya daga cikin alamomin allergic reaction da muka ambata a can baya, ka dakata shan maganin, sannan ka hanzarta ka je asibiti domin ganin likita. Na biyu, fluoxetine na iya janyowa larurar ta ta'azzara har ma mutum ya riƙa iƙirarin illata kanshi ko kuma ya halaka kanshi. Wannan ya fi faruwa ga yara da matasa 'yan ƙasa da shekara 24. Wannan yana da muhimmanci ga iyaye kuma masu ba da kulawa ga marar lafiyan. Da zarar kun ji hakan, ku hanzarta zuwa asibiti domin samun mafita. Fluoxetine na cin karo da magunguna da dama. Dalilin hakan, yana da muhimmanci ka sanar da likitanka dukkan waɗansu magunguna da kake amfani da su. Idan kana fama da waɗansu larurori kamar ciwon zuciya ko kuma ciwon hanta, yana da matuƙar muhimmanci ka ƙaurace wa yin amfani da wannan magani. Bayan shan fluoxetine, idan ka fuskanci side effect kamar jiri, yana da matuƙar muhimmanci ka ƙaurace wa yin tuƙi ko kuma sarrafa waɗansu manyan injina. Idan kina da ciki, musamman a watanni ukun ƙarshe, yana da matuƙar muhimmanci ki ƙaurace wa yin amfani da wannan magani. Idan kuwa kina shayarwa ne, fluoxetine na fita a ruwan nono, sannan kuma ya iya janyo side effect ga ɗan da kike shayarwa. Dalilin hakan, ki ƙaurace wa yin amfani da wannan magani. A nan yana da muhimmanci ki tattauna da likitanki domin samun bayani game da muhimmancin yin amfani da shi ko kuma ƙauracewa amfani da shi. Ina fatan ka ji daɗin wannan bidiyo, please ka yi liking, sannan ka yi subscribing. Sannan abu mafi muhimmanci, ka yi sharing ɗin shi zuwa ga wani domin shi ma ya amfana. PT Abba naku ke cewar mu wuni lafiya.